Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da aka gwabza zaɓen gwamnonin jihohi a faɗin Najeriya a jiya Asabar. A jihar Kano, sakamakon zaɓen jihar Kano na gwamnonin jihohi sun fara fitowa, inda a jihar Kano a yanzu haka za duk da cewa 'yan takarkarin waɗanda suka tsaya takarar gwamnan jihar Kano sun kai mutum shida zuwa bakwai, amma za mu iya cewa kamar dai an gwabza ne tsakanin manyan jam'iyyu guda biyu, duba da cewa ragowar jam'iyyun kusan ba su da ƙarfi za mu ce ko yaya. Abu dalili shine wa'annan jam'iyyun guda biyu su ne jam'iyyar APC wanda Ganduje yake jagora a jam'iyyar, wanda kuma Ganduje shine gwamna mai ci a yanzu a jihar Kano, sai kuma jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran wannan jam'iyya, kuma shine ita ce jam'iyya da za a iya cewa babbar adawa, jam'iyyar adawar APC, wa'anda su ne suke gwabzawa a tsakaninsu, suke ɗauke da ƙuri'u masu rinjaye. A yanzu haka sakamakon shi wannan zaɓen gwamnan jihar Kano ya fara fitowa. A jihar Kano ana da ƙaramar hukuma guda 44, inda a yanzu wasu daga cikin ƙananan hukumomin sun fara fidda sakamakon zaɓen nasu. Yanzu haka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu karanto muku su sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da yanzu haka suka fara fitowa a tsakanin, inda za mu kawo muku sakamakon zaɓen na tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ita ce wacce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake takara a ciki, wanda Ganduje yake jagora na wannan jam'iyya. Inda ita kuma jam'iyyar NNPP ita ce wanda Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida yake takarar gwamna a ciki, wanda Kwankwaso yake jagora a wannan jam'iyya. Yanzu insha Allahu ga shi nan za mu karanto muku yacce sakamakon zaɓen ya kasance. A ƙaramar hukumar Rano, jam'iyyar NNPP tana da ƙuri'a 18,040, inda jam'iyyar APC take da ƙuri'a 17,090. A ƙaramar hukumar Rogo kuma, jam'iyyar NNPP wacce Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida yake takara a ciki tana da ƙuri'a 18,211, inda jam'iyyar APC take da ƙuri'a wacce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake takara a ciki take da ƙuri'a 11,007. A ƙaramar hukumar Minjibir kuma, jam'iyyar NNPP tana da ƙuri'a 17,400, inda jam'iyyar APC take da ƙuri'a 15,472. A ƙaramar hukumar Rogo, jam'iyyar NNPP tana da ƙuri'a, a ƙaramar hukumar Ungogo, jam'iyyar NNPP tana da ƙuri'a 34,500, inda jam'iyyar APC take da ƙuri'a 15,688. A ƙaramar hukumar Garun Malam, jam'iyyar NNPP wacce Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida yake takarar gwamna a cikinta tana da ƙuri'a 15,400, inda jam'iyyar APC wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake takarar gwamna a cikinta take da ƙuri'a 14,953. A ƙaramar hukumar Albasu kuma, jam'iyyar NNPP tana da ƙuri'a 19,952, inda jam'iyyar APC take da ƙuri'a 16,959. A ƙaramar hukumar Wudil kuwa, jam'iyyar APC wacce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake takara a ciki tana da ƙuri'a 20,299, inda jam'iyyar NNPP wanda Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida yake takara a cikinta take da ƙuri'a 21,760. Wannan shi ne sakamakon wasu daga cikin ƙananan hukumomi zuwa yanzu a jihar Kano na zaɓen gwamna da aka yi a jihar Kano ya fara fitowa. Yanzu insha Allahu kuma za mu haɗa muku da bidiyon baturen zaɓe na ƙaramar hukumar Rano, wanda shi bidiyo aka yi mai ma ya karanto sakamakon zaɓen da ya tattara na ƙaramar hukumar Rano live yanzu insha Allahu. A sha kallo lafiya.
Assembly election. So now I'm going to call the parties and the total vote received by individual. Before then, my name is Adamu Jibrin Alhassan of Bayero University, Kano. The total registered voters for Rano is about eight, yeah, is 8,000, is 85,893, 85,893. That's the total number of registered voters. 85,893. 85,893. While the total number of voters accredited for the election is 36,780. 36,780. 36,780. Now I'm going to mention the total vote received by individual parties. Party AA received a total of 4 votes. Party AA received a total of 4 votes. Party AAC received 16 votes. Party AAC received 16 votes. Party ADC received a total of 92 votes. Party ADC received a total of 92 votes. Party ADP received a total of 80 votes. Party ADP received a total of 80 votes. Party APC received a total of 17,090 votes. Party APC received a total vote of 17,090 votes. Party APGA, APGA, received a total of 16 votes. Party APM received a total of 66 votes. Party APM received a total of 66 votes. Party APP received a total of 02 votes. Party APP received a total of what? 2 votes. Party BP received a total of 6 votes. Party BP received a total of 6 votes. Party BP received a total of 6 votes. Party LP received a total of 77 votes. Party LP received a total of 77 votes. Party NNPP received a total of 18,040 votes. Party NNPP received a total of 18,040 votes. Party PDP received a total of 225 votes. Party PDP received a total of 225 votes. Party SDP received a total of 10 votes. Party SDP received a total of 10 votes. Party, sorry, Party PRP received a total of 10 votes. Party PRP received a total of 10 votes. Party SDP received a total of 3 votes. Party SDP received a total of 3 votes. Party YPP received a total of 141 votes. Party YPP received a total of 141 votes. Party ZLP received a total of 20 votes. Party ZLP received a total of 20 votes. Boot Party, BOOT, Boot Party received a total of 2 votes. Boot Party received a total of 2 votes. This is a total of vote. This is a number of votes received by the individual parties.
Six.
Total valid vote cast was 35,901 votes. 35,901 votes.
Rejected vote was stand to be 437 vote, 437 vote. Total vote cast 3636, 36338 vote, 36338 vote, 36338 vote. These are the vote casted, and this is what happened transpired during the election. Thank you.
Masha Allah, wannan shine yacce gaba ɗaya sakamakon zaɓen ya kasance. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV dai don ci gaba da kawo muku yacce sakamakon zaɓuɓɓukan suke ci gaba da kasancewa a jihar Kano da ma ragowar jihohin Najeriya gaba ɗaya. Allah da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da shugabanni na gari, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.